Ta'ala fi bayani wahdaniyati uluhiyyatihi. A cikin wannan aya sai Allah madaukakin sarki ya fara bayyana ɗayantakar shi a wajen bauta, bi annahu ta'ala huwa al-mun'imu ala abidihi, cewa Allah shine ke ni'imta bayin shi, bi ikhrajihim min al-adami ila al-wujudi, saboda Allah shi ya fitar da su da ba su. Haka ne ko? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Da can dan adam ba shi, ba wanda yake da record ɗinka. Duk da za a tafi wata ma'aikata a duniya, ba inda ake da wani biodata ko wani bio menene naka, ba wani wanda yake, ko uwarka bata san da kai ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba kakanka bai san da kai ba, mai garin garinku bai san da ku ba, wanda ya san da kai. Shine hal ata alal insani hinun min ad-dahri. Labari ya zo wa ɗan adam cewa an taɓa samun wani lokaci a tarihin duniyan nan wanda lam yakun shay'an mazkura, shi ɗin nan ba abin ambato ba ne, babu record ɗin shi. Ya san haka dan ya san kenan labari zai juya wata ran kuma babu record ɗinka. Ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a? Abin da wannan karatun yake nuna na mana, jama'a, kowa ya koma ya yi tunani akan cewa Allah shi ya samar da kai daga babu kai. Sannan aya ta gaba kuma take nuna cewa lokacin da ya samar da kai, sai ka fito daga cikin mahaifiyarka baka san komai ba. Haka ne? Sannan baka da komai, Allah Maɗaukakin sarki ya ilmantar da kai, ya azurta ka. To Allah ne komanka. Kar ka sake ahir ka ce in ba wani ni kan na kaɗe. Tun yanzu ka kaɗe. Ina fatan an gane. Wa isbaghihi alaihim an-ni'am az-zahira wal batina. Sannan Allah madaukakin sarki yake nuna wa bayin shi cewa shine yake wadata su, ya lilwanta su daga ainihin wato ni'imomi na sarari da na ɓoye, bi an ja'ala lahumul arda firasha. Kaga dai shi ya shimfiɗa musu ƙasa, ai mahadan kal firashi, muqarraratan muwatta'atan musabbatatan bir rawasi ash-shamikha. Da ya shimfiɗa ƙasa sai kawo manya-manyan duwatsu kuma sai kakkafe ta. Geologist su da waɗanda suke bincike game da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da Allah ya binne, suka tabbatar da cewa duk inda ka ga wani dutse da tsawon shi da faɗin shi, to a ƙasa ya ninka haka ninkin ba ninkin tsawon shi da faɗin shi. To wace hikima ce ta sa Allah Maɗaukakin sarki waɗannan duwatsu? Daga cikin hikimomin da ya faɗa mana Alƙur'ani su ne ya yi wannan duwatsu ne don su daddanna duniya, kar duniya ta rinka rawa, kar ta rinka girgiji, sai sanda ya so sai ya ba da izini. Ga duwatsun ga komai, sai a girgijin ƙasa. Idan duniyar ta tashi tashi, don ya nuna cewa ba asalin duwatsun ba ne ke riƙe da ita, sai ya fara rugurguza su duwatsun. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء علما. Ko Allah maɗaukakin sarki shi yake wannan aiki. Ka dubi dutse yadda Allah zai rugu-rugu da shi, sai ya zama gari, sai ya sa shi, sai ya sheƙe shi, ya bi iska. In ka dogara cewa shi ne ke riƙe da duniyar, a shi Allah ya sa ya riƙe duniyar, ba shi ke riƙe da duniyar ba, Allah ya sa shi ya riƙe duniyar ne. Ina fata an gane. Don haka jama'a, waɗannan baiwoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ba gori yake mana ba, amma yana tuna mana ne, yana sanar da mu ne, yana gyara imaninmu ne, yana mana saiti ne. Wasama'a bina'a, ita kuma sama sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta gini ce, wa huwa saqaf, ita ce a matsayin rufi. Kama qala fil ayatil ukhra, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin wata ayar daban. Allah ya ce waja'alna as-samaa saqfan mahfuza, muka sanya sama ta zama rufi ne wanda yake mai aminci. Yanzu da a ce sama in aka buga kwaran kwatsa ko in aka buga tsawa, wani ɓari nata zai fallo ya faɗa gidan wane. Ku kaddara haka, a ce sama in aka yi raddadadadad sai wani bango nata ya yanko sai faɗo gari kaza, da kuma babu aminci ko? To sai ta zama saƙafan mahfuza, rufi ne amma wanda yake tsararre mai aminci. Wa hum an ayatiha mu'riduna. Allah ya ce amma kafirai sun kawar da kai game da duk ayoyin da Allah ya aje a sama.
Wa anzala minas sama'i ma'a, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Babban malami Hafizul Islam al-Imam Ibn Kathir Dimashqi sai ya ce, wal muradu bihi, abin da ake nufi da saukar da ruwa daga sama, as-sahabu hahuna, jido. Da aka ce ruwa daga sama, ruwan daga jido yake. To me ake nufi da sama kenan? Sama da mu halitta, ba sama sama waccan da kake gani, wadda ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya huda wa Annabi Muhammad ita. Ya hau sama ta ɗaya ya je ya ga Annabi Adam, ya hau sama ta bakwai ya je ya ga Ibrahim, ya je ya ga Musa a ta shida, ya ga wane da wane. Ba wannan samar ba, sama da mu ake nufin ake yin ruwa, ba sama ƙololuwar sama ba. Ibnu Kafirin ya fassara ta da haka. Wannan ayar ce ne, wannan wurin ne mana alƙawarin cewa in Allah ya so za mu zo mu tsaya a tattauna dangane da waɗannan matsalolin insha Allahu ta'ala. Ina ganin gaba ta kai tunda mun sake ɗauko wannan tattaunawar, mu ɗan tsaya kaɗan mu tattauna mu ji abubuwan da Alƙur'ani mai girma ya faɗi jama'a, wanda in Allah so wannan ɗaya daga cikin document ne na research ɗinmu na Darul Hadith. Idan na harrare shi zuwa gobe za a zo da shi a photostat, kowa ya je ya samu. Bincike ne game da asalin yadda ruwan sama Allah Maɗaukakin Sarki yake halitta shi, yake tattara shi, yake ɗaukan shi daga wuri kaza ya yi wuri kaza, ya je kai shi wuri kaza, ya fitar da shi. Asalin wannan binciken da harshen Turanci ne jama'a, amma a cikin Alƙur'ani ne. Abin da ya sa jama'a duk waɗannan binciken na bi na yi su kamar yadda na faɗi ran nan, mutane ne suka tashi ba su karatun boko ba, na arabiyan kuma a kaset ɗin wasu suke saurare, da haka suka yi dibi-dibi kawai wai suka tashi suna ainihin nuna cewa gaba ɗayan wannan karatun boko kafirci ne saboda wai ya saba ma Alƙur'ani. Shi karatun boko duk wanda bai yi shi ba ya kamata ya janye bakin shi ya shuru game da cewa komai game da shi, saboda ba abin da za ka iya faɗi game da shi. Na ɗaya kenan. Idan ka yi shi kuma idan bai zurfi ba, to nan ma kuma za a samu ƙaramin sani kukumi ne. Za ka zo kanka yana karo da wasu abubuwa da nufin cewa wai aya Alƙur'ani ta ce kaza, amma malaman kimiyya sun ce kaza. Babu wata ƙa'ida wadda aya Alƙur'ani ya zo da ita wadda ta saba wa science, sai dai a samu wani wanda kwakwalwar shi shi kanshi a kimiyya da fasahar ba ta yi zurfi ba, ya zo ya faɗi wata magana bayan 'yan shekaru, sai su kansu waɗanda suka yi binciken da zurfi sai su gano cewa shirme yake, kamar Darwin. Darwin shi ne ya kawo theory da aƙidar cewa wai ai asali ɗan adam daga biri ne. Wannan nazariya ce kafira, nazariya ce wadda yake dukkan scientists da suka zo bayan shi sun yi proving ɗinta wrong and absolutely wrong, ba ta da wani matsayi a cikin science. Aka gano kawai Darwin ya buga kanshi da koken ne ko ya sha ƙwaya zo ya faɗi wannan maganar. Wannan magana ba ta masu hankali ba ce, domin dukkan binciken kimiyya da fasaha ya nuna cewa gaba ɗaya ma species ɗin biri daban, species ɗin ɗan adam daban, ma'ana ba ma gidansu ɗaya ba. Ba ma gidansu ɗaya ba. Yanzu akuya gidansu daban, tunkiya gidansu daban, kare gidansu daban, to haka mutum gidansu daban da na biri, ba inda suka haɗu ko a tarihi. To amma matsalar jama'a, kai baka yi karatun boko ba, ka je ka tara wasu 'yan sakandare waɗanda JAMB da WAEC ta kifar da su, sun zo sun taru gaban ka sun yi rawani da sunan cewa su ne ustazai, su ne suka yi boko, sun zo suna faɗa maka shirme da ƙarya, kuma kawai ka ɗauka kayan hukunci akan haka sai ka ce ai ga su wane su suka yi boko. Ɗan sakandare ɗan boko ne? Ɗan sakandare ba ɗan boko ba ne fa jama'a. Ya kamata a gane wannan fa. Duk abin da ɗan sakandare zai faɗi ko definition ne in ya faɗi sai dai ya faɗa wa sa'o'in shi, amma a wannan fagen ba a ɗaukar secondary definition. Ya kamata ku gane wannan jama'a, don ba shi da gogewa akan komai a duniya. Don haka kowa ya shiga taitayin shi, duk wanda bai yi karatu ba kowane iri ne, to ya rufe bakin shi akan wannan abin ya yi shiru. In ba haka ba ko wallahi ranar jin kunya shi za ta tsaya ko a nan duniya ko a lahira. Don haka wannan complete package ne na research.
Kaɗai na taƙaita shi ne iyakar abin da ya zo a cikin ayoyin, jama'a. Waɗannan ayoyi waɗanda suke magana a cikin Alƙur'ani dangane da saukar ruwan sama, daga cikinsu akwai idda Allah ke cewa Allahu yursilu riyaha fatusiru sahaban. Allah ne yake tayar da iska, Allah ne yake aiko da iska sai ta tayar da jido. Daga ina take tayar da jido ɗin nan? Tana tayar da jido ne daga tekuna. Daga tekuna, research ɗin duk gashi a hannuna jama'a, daga teku. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake tayar da wannan iska. Amma iskar is not an ordinary wind. Iska ce wadda take impregnated. In ka karanta science ka san me ake nufi da impregnated. Ita ce Allah ya kira a wani wuri da lawaqiha. Iska ce wadda take akwai ciki a cikinta, tana da ciki kamar yadda mace take da ciki. Ba iska ba ce kawai bakararriyar iska. Don haka Allah a wani wuri ya ta'abiri da cewa iskar lawaqiha ce wadda take ɗauke da ciki, ma'ana wadda ta ɗauki cikin ruwan sama. Allah sai ya tayar da ita daga ainihin teku. In ya tayar da ita sai ta je sai ainihin wato ta haɗa jido, fayabsutuhu fis sama'i, sai Allah ya shimfiɗa wannan jido a sama, kaifa ya sha'u, gwargwadon yadda ya so, gwargwadon yadda ya so, ya watsa shi inda ya so, ya raba shi yadda ya so, wa yaj'aluhu kisafa, sannan sai biya har hada kuma wannan jido. In ya har hada wannan jidon, sai jido sai ainihin yayi kauri. Mataki na biyu na ruwan sama kenan. Matakin farko shine tayar da iskar daga ƙasa. Iskar idan ta tafi ta tafi sai ta tafi kan mataki na biyu, sai ta zama jido. Idan ta zama jido shikenan sai kuma jidon sai ya kauri. To mataki biyu ya gama haɗuwa. Sai mataki na uku shine na ƙarshe. Allah ya ce fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai ka ga ruwan sama na zuba daga tsakankanin wannan jidon, daga tsakankanin wannan jidon. Fa'iza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshiruna. Daga cikin bayin Allah waɗanda Allah ya so ya saka musu wannan ruwan sama sai ka gansu suna farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi la mublisina. Kafin ruwan saman ya sauka hankalinsu na cikin tashi, ma'ana suna cikin damuwa, suna neman su ɗebe tsammani, wannan shuka da muka yi bana kuma fari za a yi, bana yaya rayuwa za ta kasance. Da zarar ruwan sama ya sauka sai ka ga suna ainihin wato murna. Allah ya ce fanzur ila athari rahmatillahi, ka dubi yadda alamomin rahama Allah take, kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Idan ruwan sama ya sauka ka dubi yadda Allah yake raya ƙasa. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya dawo da magana zuwa ga aƙida, sai ya ce inna zalika la muhyil mauta. Wannan da ya raya busasshiyar ƙasa ta zama ɗanya, ya raya duniya da take bakararra ta koma ta fitar da tsirrai ta koriya shar, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shike da iko akan komai. A cikin wannan aya mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ke haɗa jido, jidon kuma ya koma ya zama mai kauri, ya ainihin harhaɗu, ya tayar da ruwan sama. Da ikon wa? Da ikon Allah. Don haka ayar ta cike da cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jama'a kun fahimci wannan? Waɗannan ayoyi ne na 48 zuwa 50 a cikin suratul Rum. A cikin aya ta 43 cikin suratul Nuri, Allah cewa ye alam tara anna Allah yuzji sahaban, ya kai musulmi, ya kai mu'mini, baka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tayar da jido ba ne? Summa yu'allifu bainahu, sannan sai rinka har hada wannan jido. Summa yaj'aluhu rukaman, sannan sai ya sanya wannan jido sai ya zama mai kauri, ya mai da shi ainihin wato ma'ana yadda hadari zai zama daga jido sai zama ainihin hadari. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai ga ruwan sama na zuba daga tsakankanin wannan jido. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin. Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da ake ruwan sama, in ka dubi sama sai kaga Allah madaukakin sarki na zubo da ruwa daga manya-manyan duwatsu. Ina ma'anar duwatsu? Waɗannan hadari da zaka ga ya haɗu sai ka gan shi siffar shi ɗaya da duwatsu. Sai kaga hadari na zubar da ruwa kamar ainihin duwatsu. Sannan kuma har wa yau kankara tana zuba a ciki, dusar kankara tana zuba daga ruwan sama.
Fayusibu bihi man yasha'u, Allah ya kai wannan ruwa ga waɗanda yake so, wa yasrifuhu amman yasha, sannan kuma ya kawar da ruwan daga waɗanda ya so ya kawarwa. Yakadu sana barqihi yazhabu bil absari. Hasken walƙiyar ruwan sama in ta haska sai ce kamar za ta fafce idanuwa. Sarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Wannan shine Alƙur'ani, jama'a. A wani wuri a cikin aya ta 57 cikin Suratul Arafi Allah cewa ye wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine ke saukar da iska, Allah shi ke aiko da iska, bushran baina yaday rahmatihi, ta zama ainihin wato mai albishir kafin rahamashi ta zo. Mecece rahamashi? Ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban, wannan iska da ta zo har sai ta ɗauko hadari, har sai ta ɗauko jido. Aqallat, ita wannan iska da ta taho zaka ji in gari za a yi ruwan sama sai ka ji wata iska na kewayewa. To wannan iskar sadda take kewayewa ku ‘yan adam tana zama bushran, a cikin wata ƙira'a nushran, yaɗa rahama Allah Allah yake yi. Idan wannan iska ta taso ku te muku albishir cewa ruwa zai zo ko, to a daidai lokacin kuma tana ɗauke da ainihin wato hadari siqalan mai nauyi, suqnahu li baladin mayyitin. Sai Allah ya ce sai mu tunkuɗa wannan hadari zuwa ga wani mataccen gari wanda ya bushe. Fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ainihin ruwa da wannan hadarin. Fa akhrajna bihi min kulli samarati, daga dukkanin itatuwa sai mu fitar da ainihin wato su daga wannan ruwa. Kazalika nukhrijul mauta, Allah ya ce kamar yadda kaga ƙasa busasshiya, bakararrar ƙasa, in muka saukar da ruwa daga sama sai kaga ta ɗauki ciki ko? Ƙasar in ta ɗauki ciki sai ga tana ta fitar da me? Tana ta fitar da tsirrai ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka kuma za mu ainihin fitar da matattu. Daga cikin hikima Allah, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufi zai tayar da matattu, ruwan sama ne zai wa ƙasa a wannan lokacin, amma ruwan saman kuma ba ruwan sama ba, ruwan maniyi daga sama zai zo ya bugi ƙasa. In ya bugi ƙasa shikenan kuma sai mutane sai su ta fitowa. Karanta littafin Tazkiratul Mauta ta al-Imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi Al-Ansari, ka ji ikon Allah. Sai Allah ya ce kamar yadda kuka ga haka muka zubo da ruwa daga sama ya ainihin fitar da tsirrai daga matattun ƙasa ko, sai ce to haka kuma za mu ainihin wato fitar da matattu, la'allakum tadhakkaruna, muna yi muku haka ne dan ku koma ku yi tunani. Jama'a mun fahimci wannan. A wata aya kuma cikin Suratul Ra'd dai daɗin dadawa Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tam'a, Allah shine ke nuna muku walƙiya dan ta zama firgici gare ku kuma ta zama sanya rai gare ku. Ga duk wanda ya ga walƙiya ya san me ke biye, akwai ruwan sama. Wa yunshi'u sahaba thiqal, sannan kuma Allah shine yake tayar da ainihin jido wanda yake mai nauyi. A wani wuri Allah madaukakin sarki cikin Suratul Zukhruf yake cewa wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita kazalika tukhrajuna. Allah ya ce shine Allah wanda daga sama ya zubar da ruwa da gwargwadon yadda ake buƙata, sai muka ainihin yada wannan ruwa a garin da yake matacce ne, sai ya ce kamar haka haka za a fitar da ku. Waɗannan ayoyin ne kaɗai na fassara mana. A ƙarƙashin ayoyin jama'a ga translation nan da kuma bayani, scientific bayani a ƙarƙashin hasken Alƙur'ani da Sunna da kuma methodology na scientist that never contradicts the glorious Quran. Neither the Quran contradicts the scientific methods. Kimiyya da fasaha ba ta taɓa karo da Alƙur'ani ba jama'a. Duk wani ɗan kimiyya da fasaha yanzu bai rage kowa ba. Wanda ya ce ga wata aya ta yi karo da Ƙur'ani ya zo zan bayyana mishi ba ta karo ba. Duk wani ɗan Arabiya ko ɗan Alaramma da ya ce ga wata aya wadda ta karo da science ya zo shi kuma zan bayyana mishi ba ta karo da science ba. In ya ce ga wata ƙa'ida, scientific ƙa'ida wadda ta karo da Alƙur'ani ba ne, na lamun shi.
Ba da ƙofa ne a buɗe. Kar ka taɓa tunanin ga wani abu ka ce, "Ai wallahi tallahi wannan mun je ba zai iya mana bayani ba." Ka zo mana. Wallahi Qur'ani bai saba wa science ba. Musulmi, ku tashi ku yi karatu, karatu mai zurfi. Idan aka samu wata matsala ne karatun Bature bai kai ba, kai kuma ka zama bin Baturan kake yi, amma a ƙa'ida ba bin Bature ake ba. Scientific methods ɗin mu muke bi, sai mu dubi hasken Alƙur'ani. Don haka sai mu overtaking Baturan. Inda Baturan bai kai ba, tuni mu mun wuce, saboda mu muna da Alƙur'ani, Bature bai da Alƙur'ani. Saboda haka lallai ne musulmi ku san wannan. Karatun boko bai saba wa Qur'ani ba, bai saba wa hadisi ba. Amma in ka je ka samu wani kyaure yana yankan riga ka, yana ce maka, "To kuma wannan kyaure ne," ya rage. In baka nemi ƙofar fita ba, to nan zaka kare a jikin shi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka in Allah ya so, gobe zan ƙara zazzage wannan document, in kawo muku references na littattafai da na website da inda za ku je ku duba na musulunci da na kimiyya da fasaha. Babu saɓani jama'a, Allahu ya tajalla li ilmi hadith. Duk abubuwan da kimiyya suke faɗi jama'a, tuni Alƙur'ani ya riga ya bincika. Amma matsala aka samu jama'a. Matsalar da aka samu shine mutanen ƙasar nan gaba ɗaya da suka tashi, abin da suka sani Ƙur'ani shine karanta shi. Shi ma karanta shi ba a fara tajwidi ba sai shekara kamar 30 da ta gabata, in ba 'yan tsiraru cikin alarammomi waɗanda za ka same su sun iya tajwidi a shekarun baya ba. Karanta shi ake yi kawai. Ɗaya kenan. 'Yan boko kuma boko suke zalla, su kuma ko iya karanta Ƙur'anin ba su ba saboda bala'i. Waɗancan sun koma can, waɗancan sun koma can. Don haka musulmi muna buƙatar mu samu wata makaranta wadda za ta ƙyanƙyashe mana malamai waɗanda za su yi daidai da wannan zamanin namu, waɗanda za su rinka magana ana fahimtar su a wannan zamanin, waɗanda za su rinka fassarawa ana fahimtar me suke cewa. Ko kun fahimta jama'a? Amma in ba haka ba jama'a, waɗannan irin cukurkuɗaɗɗu da ake ganin suna jawo ayoyi waɗanda su kansu in ka tuntuɓe sai ka ji ba san me suke cewa ba. Ko waɗannan 'yan boko waɗanda yake su kuma sun koma gefe guda, ba su san komai game da addinin Allah ba, kuma suna ganin duk wanda ya iya addini ya zama ba ƙauye. Lallai sai an samu gyara. The conflict is too controversial. Rikicin ya yi yawa, ba a fahimtar juna. To kuma waɗannan abubuwa ne waɗanda in baka haɗa su ba, ba za ka iya taɓa fahimtar su ba. Yanzu Turawan da kansu garin bincikensu sun gano cewa agogon GMT da suke cewa kuskure ne, ba daidai ba ne. Yau shekara 4 suka gano haka. Agogon GMT da suke cewa, ma'anar GMT shine tsakiyar duniya kenan. Yanzu kenan Ghana tsakiyar duniya take. Yanzu nan ƙarfe 10 ne da minti 10. To agogon GMT yanzu a tsakiyar duniya ƙarfe 9 ke, ƙarfe 10 da minti 5 ko minti 6. To yanzu a tsakiyar duniya, according to tunaninsu da bankaurarsu da shirmansu, shine yanzu ƙarfe 9 ne da minti 5 a tsakiyar duniya. Amma duk wanda ya karanta science ya san wannan ƙarya ne, ba daidai ba ne. Makka ce tsakiyar duniya. A Makka kuma tsakiyar duniya shine tsakiyar Ka'aba. Litunzira ummal qura wa man haulaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. Don haka duk wanda ya iya kimiyya da fasaha, yanzu muna da digital abubuwa ne waɗanda na'urori ne waɗanda da kansu za su bi su gano, ba irin digital analog compass ba wanda ba a matsa da shi ya muskuta ya rawa haka. A'a, saitin shi za a yi kawai a ce mishi ana so ya nuna ina ne tsakiyar duniya, sai ga ya tsaya tsakiyar Makka. Da suka gano haka sai suka ce bala'i ya same su. Yanzu wanne za su iya ɗauka? Su ce sun yi kuskure tsawon shekaru, ko su dawo kuma su ce yanzu Makka ita ce tsakiyar duniya, a Makka ɗin kuma saitin digiri na daidai na ainihin tsakiyar Ka'aba shine ainihin tsakiyar duniya? Suka ce ba za su iya ɗaukar wannan ba. Amma duk wanda ya karanta kimiyya da fasaha ya san cewa GMT shirme ne.
Ku je ku faɗa kowane malamin kimiyya da fasaha a zo nan Zaria a share mana filin sukuwa. Ba professor ba, ko emeritus ne shi, za mu proving ɗin shi wrong. Ba za mu ja mishi aya batun da shi kafiri ne. Ƙa'idojin kimiyya da fasahan za a tsaya a kansu. Saboda haka babu wani cewa yanzu agogon GMT wai ƙarfe 9, shirme ne suka gina ku. Agogon GMT yanzu sai ka ƙara awa 4 daga nan da kake, awa 2 daga nan da kake, afwan, awa 2 daga nan da kake. Yanzu ƙarfe 12:08, to shine inda agogon tsakiyar duniya yake, shine Makka kenan. Shine abin da yake daidai. Muna faɗin haka ne don haka ɗin ne yake daidai scientifically. Kuma wannan baiwa ce Allah yawa Makka. Ka karɓa baka karɓa ba, musulmi ne kai ko kafiri, haka abin yake a kimiyya da fasahar. A Ƙur'ani ko tuni haka dama abin yake, tunda cewa da Allah ya litunzira ummal qura, sai ce wa man haulaha wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. In aka ce a haɗu, a ina ake haɗuwa? A tsakiya ake haɗuwa. Litunzira yawmal jam'i la raiba fihi, ya ce haulaha, kewaye da ita. Duk duniya muna kewaye da Makka ne, duk Makka tana kewaye da Ka'aba ne, duk masallacin harami yana kewaye da masallacin Ka'aba ne. Don haka Ka'aba ita ce tsakiyar duniya, to nan ne GMT. Don haka tashoshin ƙasashen Larabawa na musulunci ba ruwansu da wani agogon GMT wancan na ƙarya, sai su ce agogon Makka, agogon Makka. Tashoshin musulunci duk sun koma haka. Yau zama za ku kuna jin tsoron kafirai? Zama ku gane gaskiya a kimiyya da fasahan tasu, ba za ku ce musu kuskure kuke ba, ƙarya kuke yi, sai ku ce musu ba daidai ba ne. Na gaya wani professor haka, ya ga na yi setting laptop ɗita haka, ya ce wannan agogon is wrong. Na ce no, GMT ne. Sai ce a ai wannan ba daidai ba ne. Na ce a daidai ne. Shi ka zauna sai na nuna mai wani document, sai ce zai yi nazari. Ya je ta nazarin shi har yau bai bani ansa ba. Ƙaryar banza kawai, suna ɓata mutane lokaci. Dole ne musulmi ku tashi ku yi karatu. To matsalar da take damun mu a yau jama'a, kafircin waɗancan ne zai dame mu ko ko jahilcin namu na gida? Su waɗancan kafirai ne, in suka buga suka buga a kimiyya da fasahar, in suka gano gaskiya sai hassada ta danne su. To su kuma namu suna nan sun zama gentleman, sun ƙi su fahimta. Allah ya kiyaye. Ibnu Kafirin ya ce wal muradu bihi as-sahabu hahuna fi waqtihi inda ihtiyajihim ilayhi. Abinda Allah yake nufi da saukar da ruwan sama a nan shine daga ainihin jido, kamar yadda Allah yana saukar da ruwan saman ne a lokacin da ake buƙatar shi. Fa akhraja lahum bihi min anwa'iz zuru'i was-simari, dukkan nau'ukan tsirrai da hatsi da suke buƙata da 'ya'yan itatuwa sai Allah ya fitar musu da su. Ma huwa mushahadun, abubuwan da ga sunan ana ganin su, rizqan lahum, arziki ne gare su, wa li an'amihim, kuma arziki ne ga dabbobin su. Kama qarrara hadha fi ghairi mawdi'in min alqur'ani, kamar yadda a wurare da dama Allah ya tabbatar da haka. Sai ya ce wa min ashbahi ayatin bi hadhihi al-aya qawluhu ta'ala, ayar da tafi kowace kama daga cikin ayoyin alqur'ani ita ce inda Allah yake cewa allazi ja'ala lakumul arda qarara, Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zama matabbata, was samaa bina'a, Allah ya sanya muku sama ta zama ginanna, wa sawwarakum, kuma Allah ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata suranta ku, wa razaqakum min at-tayyibati, Allah ya azurta ku da abubuwa masu daɗi. Zalikumullahu rabbukum, Allah kenan Ubangijinku, fatabarakallahu rabbul alamin. Albarka Allah ta kai matuƙa, Allah shi kaɗai ne ainihin wato ubangijin halittu. Malam ya ce wa madmunuhu, abin da wannan saƙo yake tattare da shi baki ɗaya, annahu al-khaliq, Allah shine mahalicci, ar-raziq shine mai azurtawa, malikud dari, Allah madaukakin sarki shi ya mallaki gida, wa sakiniha, da waɗanda ke zaune a gidan, wa raziquhum, Allah shi ke azurta duk mutanen gida. Fa bihadha yastahiqqu an yu'bada, dan haka shi kadai ya cancanta a bauta mishi, wahdahu, Shi kadai, wala yushraka bihi ghairuhu, bai halatta a hada shi da wani ba. Walihaza qala, dan haka a ƙarshen ayar farko Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, a halin kun san cewa Allah baya son kishiya. Babban malami Al-Hafiz Ibn Kathir da Dimashq sai ya ce wa fi sahihaini an Ibn Mas'ud qala qultu ya Rasulullah ayyu dhanbi a'zamu inda Allah. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara musu yarda, ya ce nace ya manzon Allah, wani laifi ne yafi girma a wurin Allah? Qala, ya ce an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, a halin Allah shi ya halicce ka. Ku dubi yadda aya ta dace da hadisin, ku dubi yadda hadisin ya dace da ayar. A cikin ayar Allah madaukakin sarki yayi kira a bauta mishi don shi ya halitta. Hadisin kuma yana cewa mafi munin laifi shine ka bauta wa wani ka hada da Allah a halin Allah shi ya halicce ka, kai zalunci. Wa kaza hadisu Mu'adh, haka hadisin Mu'adh, annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama atadri ma haqqullahi ala al-ibad, ko ka san haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi? An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi shine su bauta mishi kar su hada shi da komai. Al-hadith, ka karanta hadisin, hadisin dogo ne. Wa fil hadith al-akhar, a cikin wani hadisin daban hawa yau, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la yaqulu ahadukum ma sha Allah wa sha'a fulan, kada waninku ya ce abin da Allah ya so, abin da wane ya so, walakin li yaqul, sai dai ya ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, abin da Allah ya so sannan abin da wane ya so. Jama'a, waɗannan hadisai dukkan su sahihai ne. Wannan hadisi ainihin al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, waɗancan hadisai kuma Bukhari da Muslim ne suka ruwaito su. Ibn Kafirin ya ce wa hadha kulluhu siyanatun wa himayatun li janabi tauhidi. Waɗannan maganganu da annabi yake ta faɗi fa, yana faɗin su ne domin kiyayewa da kuma tsare ɓangaren tauhidi. Wallahu alam, Allah shi ya fi sanin abin da yake daidai. Bayan da babban malami al-Imam Ibn Kafirin ya kawo fassarori da dama daga ainihin wato manya-manyan malamai, daga ciki akwai fala taj'alu lillahi andada, sai ce ai la tushriku billahi ghayrahu min al-andad, kar ku hada wa Allah kishiyoyi, allati la tanfa'u wa la tadur, waɗanda ba za su amfanar ba, ba sa cutarwa. Wa antum ta'lamuna annahu la rabba lakum yarzuqukum ghayruhu, a halin kun san cewa ba ku da ubangijin da ke arzurta ku in ba shi ba. Wa qad alimtum, kuma kun sani, anna allazi yad'ukum ilayhi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-tauhid huwa al-haqq alladhi la shakka fihi. Abinda Manzo Muhammad ke kiran ku zuwa gare shi na cewa ku kadaita Allah shine gaskiya. Sannan sai ya ce an Ibn Abbas fi qaulillah, al-Imam Ibn Abbas daga cikin malaman sahabbai ya ce da Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, qala, sai ya ce huwa shirku, ita ce shirka, akhfa min dabibin namli, shirka tana ɓoyuwa fiye da yadda bakar tururuwa ke ɓoyuwa, ala safatin sauda a fi zulmatin laili, akan bakin falalan dutse a duhun dare. Wa huwa an yaqula, ita ce mutum ya ce wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati, da Allah da rayuwarka ya kaiwa ne kuke riƙe da rayuwata. Wa yaqula, ya ce laula kalbatu hadha la atana lusus albariha, ba dan karen gidan suwana ba jiya da barayi sun shigo mana. Wannan shirka ce. Walaula albattu fi dari la atal lusus, ba dan agwagwar da ke gida kaza tai kukuwa ko tai wani abu ba da barayi sun shigo mana. Duk wannan shirka ce. Fala taj'alu lillahi andada, ka mai da kare ya zama mai kenan abokin tarayya, ka mai da agwagwa ta zama mai Abokin tarayya. Kaga direba ya kawo wata laya ya nada a jikin sikiyarin mota, in aka zo aka kwamtsa hadari shi ya haye, sai ce ba dan layan nan da malamin nan ya bani ba da tuni ni ma nayi kaza. Wannan laya ta zama abokin tarayya ga Allah. Allah kuma ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah abokan tarayya. Wa qawlur rajuli li sahibihi ma sha Allah wa shi'ta, wa qawlur rajuli laula Allah wa fulan la taj'al fihi fulan, hadha kulluhu bihi shirkun. Mutum ya ce wa abokin shi ba dan Allah da kai ba, mutum ya ce ba dan ainihin abin da Allah ya so da abin da ka so shi zai faru. Malam ya ce duk wannan shirka ce, kar ka taɓa yaudarar kanka. Wasu malamai sun ce shirka ta wajen lafazi ƙaramar shirka ce, gaskiya sun faɗa, amma suna nufin muninta ne bai kai munin babbar shirka da zaka durƙusa kai wani sujuda ba. Amma duk inda shirka take babban laifi ce, amma in aka zo ana nuna babban da ya fi kowanne shine sai a bambance. In ba haka ba, yadda malamai suke kawo babbar shirka ɗin a cikin littattafan kaba'ir, haka suke kawo ƙaramar. Kullum misalin da nake jama'a, matsayin yadda zaka gane shirka karama da babba kamar gajeren wando ne. Yadda aka ɗauki gajeren wando aka sa wa dogon mutum sai ya zama gajere. In aka ɗauki wannan gajeren wandon aka sa wa wada ko yaro, me zai zama? Dogon wando zai zama. Amma asali ya sunan shi? Gajeren wando. Ashe gajeren wando ne kawai saboda wani hali da aka shiga, amma an kai shi wani wurin kuma ya zama dogo. Don haka shirka shirka ce, kar ka taɓa yaudarar kanka. Don haka saƙonmu zuwa ga sarakunan ƙasar Hausa baki ɗaya waɗanda suke tara mu duk shekara, mu malaman ƙasar Hausa masu yin tafsiri, su ce suna son a dai a rinƙa yin tafsiri salin alin, ba sa son tafsiri da zai fisatar da musulmi, ba sa son kaza, ba sa son kaza. To sarakuna su ji tsoron Allah, wasiyar da wani malami bana daga Kano ya miƙe musu su ɗauka ita ce su fara yin gyara a cikin fadojinsu, su cire shirka da ake musu ta durƙuso. An yi karatun ashafa a fadarka, an tashi kana sarki, an zo an durƙusa maka, gaba ɗayan karatun ashifai ya rushe gaba ɗaya, saboda an yi shirka, an mai da kai kuma ka zama gunki, su kuma waɗannan sun zama mushrikai. Saboda haka wannan saƙo ne tun daga sarkin musulmi har duk wani sarki da ke da tutar Ɗan Fodiyo, su ji tsoron Allah. Durƙuso da ake musu kafirci ne. Duk wanda ya durƙusa wa wani ya mai da wannan gunki, shi kuma ya zama mai bautar gunki, ko mala'ika ne, ko aljani ne, ko iblis ne, ko tsumburbura ne, ko menene ka durƙusa mishi. Don haka duk sarakunan nan su fara samar da gyara a fadojinsu. Sannan duk sarkin da ya san ya binne wata laya ko yana da wani ɗaki wanda daga ɗakin ake riƙe mishi mulki, saboda sarkin aljanu na kawo ziyara ƙarfe 3 na dare, ya ji tsoron Allah a rusa wannan ɗaki, kafirci ne. Gyaran nan idan ba ku yi shi ba, babu yadda Allah Maɗaukakin sarki zai sa albarka abin da kuke faɗe malamai su ji. Ba ra'ayi ba irin maganganun da ba ku faɗa ba. Malamin da ya fi kowa girma cikin 'yan ɗariƙa yana nan dama da ku, shi ya fara karya ƙa'idar, shi ya fara karya ƙa'idar. Don haka bana ya ƙi zuwa wurin taron. Mabiyan shi su suka tashi suka yi ta cewa dole ne shehi sai ya gyara, don bara shi ya fara cin ka'idar da aka ajiye a nan. Don haka lallai ne in ana son gyara, sarakuna da shirka da bid'a da maguzanci da al'ada, muguwar al'ada da zalunci da duk wani abu da kuke, dole ne ku cire shi a fadarku, kuma fadojinku su zama a buɗe. Sannan lallai ne ku sa gyara a cikin azamar zuciyarku. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki ba a yaudarar shi. Allah ba a sa mishi babban riga, a sa rawani, a riƙe carbi, sannan ana da wani mummunan abu saɓanin abin da yake so a zuci. Allah ba zai tofa albarka a cikin al'amarin ba. Saboda haka sarakuna lallai ne sai kun yi gyara. Barnar da ke cikin fada ku tafi barnar da ke cikin tafsirin malaman tafsiri. Duk abin da suke na kafirta musulmi, abin da ke cikin fada ku yafi barna. Da haka sai kun cire shi.
Kafirci ne dodo dodo a cikin fadojin ƙasar nan tamu. Kuma duk sharrin shine tauhidi ne ya kafa fadojin, malanta ce ta kafa fadojin. Babu wata fada kakaf a arewacin Najeriya wadda asali sauran ta al'adar gargajiya ce, sai da Shehu ya cire maguzanci ya kafa tutar musulunci. Aka yi masallaci, aka yi kotu, aka aje Qur'ani, aka aje risala, aka aje Bukhari, aka ce a karantar da musulmi. Sannan kowane sarki ya zama yana da aikin yi. Dan Fodiyo bai ce kowa ya zauna ba, cewa ya kowa ya noma, ya yi kiwo, ya karantar da mutane, a tashi a yi sana'a. Da haka sarkin Kano Abdullahi idan gari ya waye sai ce na aje Kano na ɗauki rafi, sai rataye ya ƙarama fatan ya tafi noman albasa. Karanta Malam Abubakar Dogaci, Kano ta Dabo ci gari, shi ya faɗa haka. Abin nan mai sarauta ne a ƙasar Kano. Lallai ne wannan gyaran da ake so a yi alheri ne, amma sai ya shafi kowa, kowa sai ya yi gyara. Amma a tara malamai a ce malamai ne ba su kyautawa, a daidai sanda ake cewa ba su kyautawa, sarki kaza an zo an yi sujuda gaban shi, sarki kaza an zo an yi ruku'u gaban shi. Dole ne a samu wani lokaci da za a kira matsala game da gyaran fadojin Dan Fodiyo. Malamai su je su ɗibo littafan Dan Fodiyo, a zo a buɗe a karanta a ji mai Dan Fodiyo ya ce. Dan Fodiyo ya ce durƙuso kafirci, ya ce risinawa kafirci ce, ba musulunci ba ne. Dole ne a tuba a bari. Don haka malamai sun yadda za su gyara. Ku sarakuna fa hal antum muntahuna, kuma kun yadda za ku gyara? In ba haka ba, in malamai suka barkace muku, wallahi tallahi taron ma ba za su sake zuwa ba. Dan suna zuwa ne dan kun ce gyara. Kuma su malamai a shirye suke su yi gyara. Dama kullum cewa suke Allah ya gyara mana kurakuranmu, Allah ya faɗakar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Sun yadda suna da kurakurai, kun yadda kuma kuna da kurakurai, to a zo a yi check and balance. Kowa a tsaya a bincike shi a yi gyara, sannan ƙasa za ta gyaru. Amma wallahi in ba haka ba, babu abin da zai faru na gyara a wurin tafsiri. Kuma sai kun gyara fadojinku, kuma sai ya zama musulunci shine daidanuku, shine kaɗai manufarku. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka gashi dai malam yake cewa وقيل فلا تجعلوا لله أندادا أي عدولا شركاء. وقال مجاهد فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال تعلمون أنه إله واحد في التوراة والإنجيل. Kiristoci da Yahudawa a cikin Attaura da Injila kun san cewa Allah ɗaya ne. Kar ku sake ku sanya wa Allah abokin tarayya. Wannan aƙida ta cewa Allah uku ne, Trinity of God ko Trinity in God, whatever statement you may call it. Allah ƙwaya ɗaya ne. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Abun bauta guda ɗaya ne. Aƙidar Trinity of God aƙida ce, is a foreign aƙida, aƙida ce da ta taho daga ƙasar wajen addinin Almasihu, ta taho daga Paul. Wane ne Paul? Yace ni ne Paul na Apollo, wato Apollo yake bautawa, shi mushriki ne. Ya zo ne don ya ɓata addini. Shine Bulus, shi ya kawo muku God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Babu Trinity in God. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Abun bauta guda ɗaya ne. Babu wata ƙa'ida ta arithmetic wadda za ta tabbatar maka 1 2 3 sannan sai a ce equals to 1. Babu wannan ƙa'idar. 1 2 3, Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah, sannan sai a ce a Allah ɗaya kuma. Babu wannan ƙa'idar. Akwai ruɗani a cikin wannan aƙidar taku. Don haka lallai ne ku cire wa Allah abokin tarayya. Almasihu bai bauta wa kowa ba sai Allah Maɗaukakin sarki. Tun daga Alƙur'ani, littafin da bai dagwalgwale ba, har cikin Attauran, har cikin Injilar, sai ka ga sunan Allah Maɗaukakin sarki na tabbatar da ɗayantaka ta Allah Maɗaukakin sarki. To amma sai aka samu wasu wurare sai aka yi tampering da su a cikin littafi mai tsarki ɗin. Aka samu alyadul amila, wasu hannaye suka bi suka yi text editing, Suka cancanza abubuwa, don haka sai aka samu contradiction a ciki, controversial statements aka samu a ciki. Littafin ya waye gari ya ruɗe. Yau a ce za a yi zaman gyaran littafin Allah, gobe za a zauna gyara maganar Allah. Kai ka taɓa jin bawan Allah ya gyara maganar Allah? Wani sabon wahayi aka yi mishi? Ba za ku tsaya ku yi tunani ba? Yanzu King James Version, irin dagwalgwalan da ke ciki, aka ce an zo an yi the New Revised Standard Version. American suka zo suka ce the New American Standard Revised Version. Su kuma nasu ma ma'ana nazarin daban. Wannan zai yi ya zama littafin Allah? Haka Allah ya ji kan Deedat ya ce, halil kitabul muqaddas kalamullah? Is the Bible God's words? Anya Bible magana Allah ne? Domin Allah yana cewa walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, afala yatadabbaruna alquran, walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Duk littafin da aka same shi da tifka da warwara, nan ya ce, can ya ce, can ya ce, to akwai matsala jama'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ibn Kafirin ya ce zikru hadisin fi ma'ana hadhihi al-aya. Ga wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zai ba mu labari daga annabawan da, wanda wannan hadisi yana ƙara fassara mana wannan aya. عن الحارث الأشعري أن نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، الحارث الأشعري يتي للي من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي إن الله أمر يحيى بن زكريا بخمس كلمات. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi ga Annabi Yahaya, ya faɗa mishi wasu dokoki guda biyar, an yi amala bihinna, ya yi aiki da su, wa an yi amura bani Isra'ila an yi amalu bihinna, kuma Annabi Yahaya ya wa bani Isra'ila wa'azi, su ma su tashi su yi aiki da waɗannan dokoki. Wa annahu kada an yubti biha, sai Annabi Yahaya ya yi ɗan jinkiri bai yi wannan wa'azi ba. Faƙala lahu Isa, sai Annabi Isa ya ce da shi, innaka qad umirta bi khamsi kalimatin, an yi maka wahayi ka tashi kai wa'azi ka faɗi wasu maganganu guda biyar, wa an ta'amala bihinna, sannan kai aiki da su, wa an ta'amura bani Isra'ila an ya'malu bihinna, sannan kuma ka umarci bani Isra'ila su aiki da su. Fa imma an tuballighahunna wa imma an uballighahunna, ko dai ka tashi ka isar da waɗannan saƙonni, ko kuma ni in tashi in isar da su gare su. Fa qala ya akhi, sai shi Annabi Yahaya ya ce, ya kai dan uwana, inni akhsha in sabaqtani an u'azzaba aw yukhsafa bi, ina jin tsoron in na bari ka riga ni faɗin wannan sako da Allah ya umarce ni, to ina jin tsoron azaba ta shafe ni ko kuma a sa ƙasa ta haɗiye ni. Kun ji annabawan da kenan. Qala ya ce fa jama'a Yahya ibn Zakariya bani Isra'ila, sai Yahya dan Zakariya ya tattara bani Isra'ila fi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis, hatta imtala al masjid faq'ida ala al minbar. Shikenan lokacin da masallaci ya cika, aka zo aka zaunar da Annabi Yahaya ainihin wato akan wannan a ala sharafi, akan wuri mai tudu haka. Fahamidallaha wa asna alaihi, yayi godiya ga Allah sannan ya yabi Allah. Thumma qala, sannan ya ce, inna Allah amarani bi khamsi kalimatin, ya ku bani Isra'ila, Allah ya umarce ni in faɗa muku wasu maganganu guda biyar, an u'mila bihinna wa amurukum an ta'malu bihinna, in yi aiki da su kuma in ce muku kuma ku yi aiki da su. Awwaluhunna, dokar farko, an ta'budullaha, ku bauta wa Allah, wa alla tushriku bihi shay'a, sannan kar ku hada shi da komai. Kun ji wannan ita ce dokar farko wadda Allah ya saukar wa dukkan annabawa kenan. Fa inna masla zalika, misalin haka, kamasali rajulin ishtara abdan min khalis malihi. Misalin wannan shine mutum ne ya je siyo bawa, zallan kuɗin shi yasa, biwariqin, ya sanya azurfa, aw zahabin ko zinare, faja'ala ya'malu, sai ya rinka ainihin yin aiki. Shi bawan da ka siyo shi, kuɗinka ne zalla ba na kowa ba, ka sa ka siyo ainihin bawa.
Amma bawan nan in ya je ya wuni aiki, wa yu'addi ghallatahu ila ghairi sayyidihi, kuɗin da ya samo kuma sai ya rinka kai su zuwa ga wani. Ka sai sabon babur ka bayar ana a caɓa, kullum aka zo za a baka kuɗi sai kuma kaga an miƙawa makwabcin shagonka. Fa ayyukum yasurruhu an yakuna abdahu kadhalika? Waye zai farin ciki bawan shi mai haka? Kun ji, ba za ku yi farin ciki ba ko? To duk sanda kuka zo kuna bauta wa wani Allah, to misalin dan acaɓan nan ne da ke kai kuɗin shago, kuɗin ainihin acaɓa zuwa wani shago ba shagon mai gidan shi ba. Wa anna Allah khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, wa razaqakum, shine ya azurta ku, fa'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta mishi kakku ainihin hada shi da komai. Wa amarakum bis salati, Allah ya umarce ku da yin sallah. Fa inna Allah yansibu wajhahu li wajhi abdihi ma lam yaltafit. Matukar bawa bai yi waiwaye ba, to Allah madaukakin sarki yana sa fuskar shi ta fuskanci bawan shi. Fa idza sallaitum fala taltafitu, dan haka in kuna sallah ku daina waige. Wa amarakum bisiyami, Ubangiji ya umarce ku da yin azumi. Fa inna masla zalika ka masali rajulin ma'ahu surra, misalin wannan kamar mutum ne yake da tari min misk, na turaren almiski, min rihil miski ko fi isabatin, yana da tarin miski tari guda, sai ya shigo cikin taron mutane, kullihim yajidu rihal misk, kowa daga cikin jama'an nan ba yana jin ƙanshin turaren nan ba? To matsayin azumi kenan. Fa inna khulufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Bashi da bakin mai azumi yake yi, Allah ya fi son wannan bashi fiye da ainihin wato turaren almisk. Matsayin azumi kenan jama'a. Lokacin da ka zo kana azumi, bakinka na ɗan tasawa, yana ɗan hamami, wanda hamamin ba daga baki ba ne, daga uwar hanji ne. Don haka asuwaki da buroshi da makilin duk baya hanawa. To duk wanda ke kusa da kai sai rinka jin wannan bashin bakin ko? To wannan bashin bakin kamar matsayin mutum ne ya zo da tarin turare cikin jama'a, sai suna jin ƙanshin. Don haka wannan wari da bakin ka yake yi ba wari ne na aibi ba. Matsayin azumi kenan. Sannan sai ya ce wa amarakum bis sadaqa, Ubangiji wa amarakum bis sadaqa, wa amarakum bis sadaqa, ya kuma umarce ku shi Ubangiji da ainihin sadaqa. Fa inna misla zalika, fa inna masla zalika ka masali rajulin asarrahu al'adu. Misalin wannan bawa ne, mutum ne sai makiya suka kamo shi, fashaddu yadayhi ila unuqihi wa qaddamuhu liyadribu unuqahu. Mutane ne suka je suka kamo ka, makiyanka, suka ɗaure hannayenka guda biyu, suka haɗa da wuyanka, suka kukumce gaba ɗaya, sai suka je suka fara ɗaga takobi za su datse wuyanka. Wa qala lahum, sai shi mutum ya ce da su, hal lakum an afdiya nafsi minkum, kun yadda in fanshi kaina? Faja'ala yaftadi nafsahu minhum bil qalili wal kathiri, sai ya rinka fansar kanshi, na ba ku kaza ku ƙyale ni, na ba ku kaza mai yawa, kaza kaɗan, kaza mai yawa, hatta fakka nafsahu, har sai da ya fanshi kanshi. Ina ma'anar wannan kenan? Sadaka kenan, sadaka kenan. Sadaka tana yanta ka daga wuta. Duk sanda kake ba da sadaka kana ta fansa kanka ne, har a waye gari zaka mutu gaba ɗaya babu wata igiya ta wuta, babu wani kukumin wuta a jikinka. Matsayin sadaka kenan. Kun ji matsayin azumi, kun ji matsayin tauhidi, to ina matsayin zikirin Allah, ambatan Allah. Wa amarakum bi zikrillahi kafira, sannan Allah ya umarce ku da ambatan shi da yawa. Wa inna masla zalika ka masali rajulin talabahu al'adu sira'an fi atharihi. Misalin ambatan Allah kaman mutum ne makiyan shi suka biyo bayan shi da gaggawa, fa'ata hisnan hasinan, sai ya zo wata katanga ko garu ko wani wuri mai tsari, fatahassana fihi, sai ya ɓoye a ciki. Wa innal abda ahsana ma yakunu min ash-shaytan idza kana fi dhikrillah. Bawa ya fi kasancewa cikin tsaro duk lokacin da yake ambatan Allah, ya fi kowa kasancewa cikin tsaro daga shaidan. Dan haka zaka shiga ban ɗaki ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Ka fito sai ka ce ghufranaka. Ka zo zaka ci abinci ko zaka sha ruwa sai ka ce bismillah. Ka gama sai ka ce alhamdulillah. Ka zo zaka ainihin wato sadu da iyali sai ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ka zo zaka kwanta sai ka ce bismillah wada'tu jambi, Allahumma ighfir li dhanbi wa akhsi shaytani wa fukk rihani waj'alni fi an-nadiyil a'la. Ko ka karanta ayatul kursi ko qul huwa da falaki da nasi kafa uku uku ka tofa. Addu'o'i ga sunan da yawa. Ko ka ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Ko in ka tashi sai ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Waɗannan duk menene? Zikirori ne. To ba zikirori kaɗai ba, daga harshe mafi tsarki a duniya da lahira, shine harshen fiyayyen halitta a cikin ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk sanda kake ambatan Allah kana samun tsari daga makiyan shedanu da aljanu. ‘Ya'yanka ka rinƙai kana tofa musu, u'izuki bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, u'izuka bi kalimatillahi tamma, u'izukuma, u'izukum, u'izukunna. Kai ta tofa wa ‘ya'yanka, kai ta musu irin waɗannan addu'o'i. Dukiyarka in ka zo zaka hau motarka ne, zaka hau abin hawanka ne, alhamdulillahi allazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Haka zikirori zikirori a kowane hali. Yace la yazalu lisanuka ratban bi zikrillahi. Ambaton Allah jama'a, kai ta ambaton Allah. Annabi Yahaya ne yake cewa Allah ya umarce ku da ambaton Allah ambato mai yawa. Misalin wannan shine misalin mutumin da makiya suka biyo shi cikin gaggawa, daidai sai ya samu wata katanga wadda ba za ta fasu ba, sai ya shiga. Suka yi iya iyawarsu suka kasa. Wannan ambaton Allah jama'a, malaman musulunci ba su bar shi haka kara zube ba, sai da suka yi ta rubuta littafai. Al-Imam Tabari, Al-Imam Tabarani sai da ya rubuta littafi Kitabud Du'a. Al-Imam Nasa'i sai da ya rubuta littafi Amalul Yawm wal Laila. Almajirin shi Abubakar ibn Sunni, Amalul Yawm wal Laila. Al-Imam An-Nawawi, Al-Azkaru. Al-Allamatu Al-Qahtani yanzu daga baya bayan nan ya ce Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunnah. Dan haka lallai ne a ambaci Allah, lallai ne a yi zikiri bayan an idar da sallah, a yi kafa 33, hamdala, kabbara, a ainihin wato tasbihi, a yi waɗannan a cike da kalmar la ilaha illallah. Idan an shiga kasuwa, ka shiga kasuwa ana fito ko kuma ana waya, ana aito an kawo kayan nan, ko in koma ne yanzu in je in zuba kuɗi a banki, har ka shigo kasuwa baka yi zikiri ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk waɗannan zikirori ne daga baki mafi tsarki duniya da lahira. Gashi ka ji karatun annabawa ne suka ce a ambaci Allah. Qala annabi ainihin wato Zakariya ayin wato mai riwaya ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai manzon Allah da ya gama ba su labarin abin da annabi Yahaya ya faɗa wa jama'a shi, shi kuma sai ya ce wa ana, ni manzon Allah, amurukum bi khamsin, ina umarninku da abubuwa guda biyar, Allahu amarani bihinna, Allah ne ya umarne ni da su. Aljama'atu, yin sallah a cikin jama'a, haɗin kai, kasancewar ku tare da jama'ar musulmi, wasam'u, da shugabannin musulunci ku rinka saurara musu, wa ta'a, shugabannin musulunci ku rinka musu ta'a, wal hijra, idan al'amari ya kai al'amari an kuntata muku, kun rasa yadda za ku yi addini, sai ku tashi ku bar wannan wuri, wal jihadu fi sabilillahi, in aka bi ku wancan wuri kuma aka far muku, ku tashi ku yi jihadi ku kare addinin Allah. Fa innahu, domin kuwa man kharaja min al jama'a qida shibrin, wanda duk ya fita daga jama'ar musulmi ko da daidai da ɗani guda, faqad khala'a raqabatal islam min unuqihi, ya ainihin wato a ribqatal islami fi ko min unuqihi, wato ya cire ainihin wato alfarman musulunci daga wuyan shi. Duk musulmin da ya ware kanshi ya koma gefe guda daga musulmi, Ya ja batta ya mai da musulmi su ne abokan faɗan shi. Abinda hadisi yake nufi kenan, alfarmar jinin shi da dukiyar shi ta saraya, ba ta da alfarma. Don haka waɗanda suke ta yawo suna kunkuni, wai Albani ya ce wai 'yan Boko Haram sun yi khuruji ga gwamnati. Babu gwamnatin musulunci a Najeriya, ba gwamnati ba, sun yi khuruji daga jama'ar musulmi. Yanzu in ɗaya cikin 'yan masallacin nan ya fita ya koma zai yaƙi 'yan masallacin nan, alfarmashi ta musulunci ta kau, za a iya kashe shi, za a iya wulaƙanta shi, za a iya hallaka dukiyar shi, ba shi da wannan alfarmar. 'Yan Boko Haram sun zo da shubuha ne, suna cewa suna yaƙar gwamnati kuma suna yaƙar musulmin Najeriya. Wacce irin gwamnati suke so su kafa ta musulunci a halin sun lissafa sunayen malamai kusan 700 da wani abu, sun ce sai sun kashe waɗannan sannan musulunci zai yiwu? Ka taɓa ji a tarihi inda aka ce sai an kashe malaman musulunci sannan musulunci zai yiwu? Waɗannan mutanen ba ku san su ba ne, ko ku sallama mana mun san su, ko ba ku sallama mana ba, su sun san mun san su, mu mun san mun san su. Don haka ba ma buƙatar kowa yadda mun san su, amma su sun san mun san su. Saboda haka waɗannan mutane khawarijawa ne.